Idan kana so ka fara YouTube channel kuma ka fara samun kuɗi sosai da shi, so ga hanyoyi 10 da ya wajaba ka yi amfani da su domin ka fara samun kuɗi a YouTube. Wayannan hanyoyin suna da matuƙar amfani. Kafin bayyana muku su da yadda za ku yi amfani da su domin ku samu kuɗi a YouTube, so ina roƙon ku yi liking ɗin bidiyon nan, ku yi sharing ɗinta domin 'yan uwa su amfana, sannan kuma ku yi subscribe da channel ɗina. Sannan ga wanda yake so ya koyi harkar crypto trading, zan ajiye muku link a ƙarƙashin bidiyon nan, ku je ku yi join domin ku koyi harkar crypto trading a Telegram channel ɗina. So abu na farko da ya wajaba ka fara yi idan za ka fara YouTube channel shine wajibi ka fara ware me ma za ka yi a YouTube ɗin. Misali, wajibi ka ce, misali ni a ƙaddara a ce ni zan iya cewa ni idan zan YouTube channel, ina so in zama content creator ne na ɓangaren technology. Misali, zan dinga ƙirƙirar bidiyoyi wanda suka shafi harkar technology, tun daga kan abin da ya shafi waya, AI da sauransu, da kuma harkar misali technology da a takaici. Kai kuma idan ka zo, zai iya yiwuwa ka ce ni zan zama YouTuber ne na ɓangaren koyar da ilimin wani abu daban. Misali dai, kamar in ba ku misali kamar abu guda biyar, zan iya cewa ina so in dinga YouTube domin yin bayani akan abin da yake trending. Trending ko da abin da ya shafi ɓangaren technology ne, ɓangaren waƙa ne, ɓangaren entertainment ne, ɓangaren koyi ilimi ne da sauransu. Zan iya cewa zan zama in YouTuber ne, misali a ce mace ce, zan dinga koyar da girke-girke. Zan zama YouTuber ne domin me? In koyar da ilimin crypto kaɗai. Zan zama YouTuber ne domin in dinga koyar da ilimin kasuwanci. Zan zama YouTuber ne domin in koyar da ilimin samun kuɗi a online da sauransu. So misali, wajibi dai ka zaɓi wani abu da kake ga za ka dinga yi domin ka fara samun kuɗi a YouTube, domin duk wanda ya subscribe da kai kuma ka sani yana da interest akan wannan abun. Idan misali a harkar technology ne, to ka sani idan ya subscribe da kai, ya subscribe ne saboda me? Ya dinga samun ilimin da ya shafi technology. So wajibi ka zaɓi niche, ma'ana abin da za ka dinga yi a YouTube. Abu na farko kenan da ya wajaba ka yi. Sai abu na biyu, idan ka zo kana YouTube ɗinka, abu na farko dai ka sani cewar idan za ka fara YouTube, duk wani abin da yake kusa da kai za ka iya amfani da shi domin fara YouTube. Zan iya amfani da kyamarar kwamfutar nan in ƙirƙiri YouTube channel, in YouTube video kai misali, domin Mr. Beast ma da kyamarar kwamfutar sai fara YouTube. Sannan zan iya amfani da wannan wayar ita ma in dinga ƙirƙirar YouTube video, kuma hakan zai iya bani dama kuma in samu kuɗi. Amma me, idan ya kasance ka fara YouTube ɗinka, ka fara da abin da kake da shi, idan ka kuma samun dama, kai ƙoƙari ka ƙara wa bidiyon ka quality da inganci. Idan kana da kuɗi, kai ƙoƙari ka sai kyamara mai kyau domin me? Ka dinga shooting bidiyo mai kyau. Idan baka da kuɗi, kai amfani da wayarka, komai rashin kyamarar ta, kai dai abin da mafi muhimmanci shine ka fara ɗaukar bidiyon, ka fara ɗorawa a YouTube ɗin, domin me? Wannan shine babban key na nasarar da za ka yi a YouTube ɗin. Idan kuma daga baya abin ya fara karɓuwa, ka fara samun kuɗi da YouTube ɗin, sai ka je ka siyo kyamarar ka, ka ƙara wa kanka quality, ka siyo mic mai kyau. Idan baka da mic ma, kawai just ka ɗau wayarka ka riƙe ta a hannu, ka ce misali sunana wane wane, a yau zan muku bidiyo akan kaza, mic ɗin wayar yana ɗauka da sauransu, kana gama kai uploading. So za ka iya yin haka, wannan ma abu ne mai sauƙi da za ka iya yi. Sai abu na uku, idan ka zo za ka dinga ɗora YouTube channel ɗin bidiyon ka, YouTube bidiyon ka, kai ƙoƙari kai amfani da search engine optimization. Misali, muku wani ƙaramin misali, yanzu kai ne ka je kasuwa kake so ka fara sana'ar misali sai da waya misali. Shin za ka je ne kawai ka je ka saro wayar da mutane ba sa nema kuma ba sa tambaya kuma ba sa siya, ko kamfanin da ba a san shi ba? Ka ga ba zai yiwu ba. Dole maybe za ka je ko ka zama ma yaron wani domin ka san wane kalar waya ake siya kuma wanne kamfani aka fi siya da sauransu, domin me? Kai ma idan za ka dinga siyarwa ya zama ana siyan bidiyon, ana siyan wannan wayar mai kyau a gurinka. Kun gane? So kaga kenan idan ka zo za ka ɗora YouTube bidiyon ka, shi ma ya kamata ka yi bincike ka gano cewar wane bidiyo ne za a kalla a ɓangare na ko mutane suke searching. Misali, za ka ce Wane bidiyo ne mutane suke kalla a ɓangaren, misali technology, akan me suka fi kalla? Sai ka je ka bincikenka a intanet, za ka gano cewar bidiyo kaza aka fi kalla. So don haka kai ma idan ka tashi sai ka zo ka dinga bidiyo akan wannan abun. To hakan me zai sa mutane da sun zo searching ɗin wannan bidiyon, kai ma bidiyon ka za ta zo akan ɓangaren wanda ake nema kuma a kalla, sannan ka samu kuɗinka. So wannan shine wajibi kai bincike ka san wane bidiyo ake kalla, sannan kai ma ka dinga sawa. Sai abu na huɗu, idan ka zo fa ka fara YouTube channel, ba zai yiwu kawai yanzu na yi recording bidiyo, misali na yi recording bidiyo ɗina guda ɗaya ta farko, kawai na zo na ɗora a YouTube, kawai zan ce ai bari in jira in ga mutum dubu nawa zan samu su kalla sannan in ɗora ta gaba. Misali, ba zai yiwu dai da ka zo ka ɗora bidiyon ka ta farko ka ce shikenan zan fara samun kuɗi da YouTube, shikenan bidiyon nan za ta je viral, za a kalla, zan samu kuɗi ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake so dai kawai ka dinga ɗora bidiyon ka consistency, misali a lokaci zuwa lokaci. Za ka iya zaɓa ka ce duk kullum zan ɗora bidiyo ɗaya. A'a, duk bayan kwana 2 zan dinga ɗora bidiyo ɗaya. In dai kana so da YouTube channel ɗinka ta karɓu, ta girma sosai, so wajibi ka dinga ɗora bidiyo aƙalla so samu guda ɗaya duk bayan kamar kwana 1 ko kwana 2, kar ya wuce haka. Domin me? Zamo kana da kana ɗora bidiyo sosai, zamo za ka dinga samu mutane suna kallon bidiyon ka, zamo kuma za ka samu subscribers, kuma bidiyon ka za ta dinga pushing zuwa mutane da yawa sosai. Hakan kuma zai taimaka ma a matsayinka na YouTuber nan da nan kai growing. Kuma sannan so kake ka mai da abun nan ɗinka, ka mai da shi kasuwancin da za ka samu kuɗi. Yanzu misali, idan kai ɗan kasuwa ne, kana da shago, kuma da shagon nan kake samun kuɗi, za ka zauna ne a gida ka ce yau zan je shago in buɗe, gobe ba zan buɗe ba sai jibi? So ba haka kaga kasuwancin ka yake a zahiri ba. To idan kana so YouTube shi ma ya zame ma kasuwancin da zaka samu kuɗi, so wajibi shi ma ka dinga buɗe shagonsa kullum. Ta wani hanya zaka buɗe shagonsa? Ka dinga ɗora mai bidiyo kullum masu kyau, masu ƙayatarwa. Domin ta haka ne YouTube zai promoting bidiyon ka kuma ka samu viewers sosai da sauransu. So wannan shine hanyar da zaka bi ka samu wannan viewers ɗin da sauransu, kuma ka samu subscribers, ka dinga samun kuɗi. So consistency dai a taƙaice, ka dinga ɗora bidiyo akai-akai zai taimaka ma wajen kai nasara a YouTube channel ɗinka. Sai abu na biyar, kai engage da audience ɗinka. Misali, ka kasance ka fahimci menene audience ɗinka suke so. Misali, wa'inda suke bibiyar channel ɗinka, ka dinga tambayar su. Misali yanzu ni bari in muku misali. Yau na ɗora muku bidiyo akan yadda za ka growing ɗin YouTube channel ɗinka. Don haka duk subscribers ɗina wanda suka kalli bidiyon nan, ina so a ƙarƙashin comment ku tambayi wane bidiyo kuke son ɗora muku a gaba, ko kuma wane tambaya kuke so ku yi min a ƙarƙashin wannan bidiyon, ni kuma zan ba ku amsa, ko kuma zan ma ƙirƙiri bidiyo akan wannan abin da kuke so. So wannan kamar wannan abin da na yi yana ɗaya daga cikin engage with audience. Misali, ina so in ji menene buƙatar ku a matsayin ku na followers ɗina, subscribers ɗina a YouTube, ni kuma in ba ku amsa akan wannan. So ko da yaushe idan kana YouTube, ka dinga ƙoƙari kana fahimtar subscribers ɗinka me suke so, ka dinga yi musu, domin hakan ne zai sa su ci gaba da kallon bidiyon ka, su ci gaba da taimakon ka wajen share ɗin bidiyon ka da liking ɗinta da sauransu. Sai abu na shida shine ka dinga ƙoƙari kana ƙirƙirar bidiyo wadda take mai ƙayatarwa, wadda take kamar short ce wadda za ta ƙayatar da mutane, sabon subscribers ɗinka, sabon mutane, sababbin mutane su dinga subscribe da channel ɗinka. Bidiyon nan ta zamanto short, so samu kar ta wuce irin kamar sakan 35 zuwa sakan 59, ya danganta. Amma dai ka yi ta wadda take mai muhimmanci, mai amfani, mai wanda za ta ƙara ma subscribers kuma ta boosting ɗin channel ɗinka. Ka dinga amfani da YouTube Short, zai taimaka ma sosai wajen ka samu subscribers. Kuma ya kasance short, so samu wannan short ɗin tana da alaƙa da abin da ake trend a ɓangaren niche ɗinka, ɓangaren da ka zaɓa. Misali, kana bidiyo ne akan girki ko technology ko Crypto, sai kai bidiyo short wadda take da alaƙa da wannan, domin me? Hakan zai boosting ɗin channel ɗinka, wasu sababbi ma za su gani su subscribe su ci gaba da kallon long video ɗinka. Sai abu na bakwai shine, idan ka samu dama, idan so samu ne, kai ƙoƙari kai collaborating. Misali, kai bidiyo tare da wasu manyan YouTuber ɗin in sun baka dama, ka samu kai bidiyo da su, domin hakan kai ma zai taimaka ma. Kai ko ba manyan YouTuber ba, misali wanda kuke kamar irin limit iri ɗaya, ko da subscribers ɗinku 1000 ne ko ƙasa da haka ko sama da haka, za ku iya yin bidiyo a tare ta collaboration. Kai ka zo kai bayani akan wani abu, shi ma ya yi, ku haɗu ku haɗe bidiyon ku ta zama guda ɗaya, ku zo ku ɗora a YouTube. Hakan zai taimaka muku shi ma ku daɗa samun engage na audience ɗinku, kuma ku daɗa samun subscribers sosai. Wannan collaborating ɗin shi ma zai taimaka muku. Sai abu na takwas, idan ka zo za ka YouTube, ba wai zama za ka yi kawai ka ce wai bari YouTube sun ce suna biyan kuɗi, bari kawai in zauna, idan na ɗora bidiyo shi kenan. Idan na ɗora bidiyo na shi kenan, idan YouTube ya bani ad revenue ɗina ya ishe ni. A'a. So wajibi ne ka daɗa ƙirƙirar wani hanyar da za ka dinga samun kuɗi da wannan YouTube channel ɗin naka bayan revenue, bayan kuɗin da YouTube su ma za su baka. Misali, za ka iya ƙirƙirar wani abu wanda kake yi wanda mutane za su iya dinga biyan ka kuɗi kai musu. Misali, zai iya yiwuwa ka ce ni zan dinga wa duk wanda yake so bidiyo, zan dinga wa kowa video editing. Duk wanda bai iya video editing ba ko kuma ya iya ba shi da lokaci, zan iya ma video editing ya biya ni kuɗi na. Misali, a'a, zan zo in muku wani aiki kawai dai, a taƙaice dai wani sana'a, ko kuma already ma kana da sana'a da kake yi. Ƙaddara a ce ina tech review, ina yin review akan waya, zan iya yiwuwa in dinga sai da kuma wayar a cikin channel ɗin na, ina yin bayani akan wayar, kuma duk wanda yake so zan iya siyan mata wannan wayar. Misali nake muku, ma'ana dai ka ƙirƙiri wani business da yake ƙarƙashin wannan. So ni business ɗina, misali bayan YouTube, a cikin wannan bidiyon ina mai tallata muku Telegram channel ɗina wanda zan ajiye muku a ƙarƙashin link ɗin bidiyon nan. Duk wanda yake so ya fara sana'ar crypto trading zai iya join ɗin wannan Telegram channel ɗin nawa. Sannan me, idan kuma ma baka san yadda ake yi ba, ko kuma baka da ilimi a harkar crypto trading gabaki ɗaya, a cikin wannan channel ɗin na ɗora muku full video wadda na cikakken bayani na wanda bai ma taɓa sanin harkar crypto trading ba, yadda zai yi shi da yadda zai fara shi da komai da komai da hanyar da ake bi. A ciki za ka samu wannan cikakken full course ɗin wanda yake kyauta ne. Don haka ka danna kai join. So misali kenan, ɗaya daga cikin misalin da zan muku na idan kana YouTube ka iya amfani da YouTube ɗinka kai ma kai promoting ɗin business ɗinka, kuma still YouTube zai biya ka kuɗi, kai ma kuma za ka ɗan samu wasu extra kuɗi ta ɓangaren business ɗin da kake yi. Sai abu na tara, ka yi ƙoƙari idan kana YouTube ka zo ka ɗora bidiyoyinka, duk ka bi wa'incan matakin guda takwas, ka dinga ɗan waran lokaci ka zo ka duba asalin channel ɗin naka ma. Ka duba ka ga ya wani bidiyo ne a bidiyoyin da kake ta ɗora, wanne ne aka fi kalla, wanne ne ba a kalla, ya yanayin halin subscribers ɗinka suke ɗaukar channel ɗin naka gabaki ɗaya da bidiyon naka gabaki ɗaya. So idan ka zo kai analysis ka gano wannan, so kai ƙoƙari sai ka je ka dinga yin, kai amfani da wannan bayanan da ka samu, sai ka ci gaba da ɗora bidiyoyin da ka ga, kalolin bidiyoyin da ka ga mutane sun fi kalla, wa'inda kuma mutane suka nuna ba su da interest sosai, sai kai ƙoƙari ka ƙyale su. Ma'ana za ka iya ganowa ka ce ka yi bidiyo akan kaza mutane ba su fiye kalla ba, ka yi bidiyo akan kaza kuma sun fi kalla, so sai ka fi targeting ɗin wannan bidiyoyin ka dinga yi a kansu. Wannan zai taimaka ma sosai wajen ka gina YouTube ɗinka kuma ka ci gaba da samun viewers da subscribe sosai da subscribers sosai. Sai abu na 10, kafin in ba ku wani tips wanda yake da matuƙar amfani a ƙarshe. Na ƙarshen nan da zan faɗa muku tips ɗin bayan wannan na 10 yana da muhimmanci ka saurare shi shi ma. So abu na 10 shine, duk wani business da za ka yi a rayuwarka wajibi ne ka sa haƙuri a ciki. Ba business ɗin da za ka fara ka ce yau na fara shi a yau na samu kuɗi. Ba business ɗin da za ka fara ka ce yau na fara yau zan samu kuɗi. Don haka dole sai ka yi haƙuri. Dole sai ka yi haƙuri.
Kafin me YouTube channel ɗinka ta kafu ka dinga samun kuɗi, za ka yi haƙuri, amma me dole sai ka bi wa'incan matakan da na faro ma tun daga na farko har zuwa wannan. Ma'ana, haƙuri shine babban key na nasara na kowane abu na rayuwa. Ba zai yiwu kana farawa ka ɗora bidiyo just kamar guda 10 ko biyar ko shida ko 20, kawai ka ga kamar baka bai kai inda suke ba, kawai ka ce ka daina. Wannan ba haka ba ne. Wajibi ka yi haƙuri, ka daure, ka cije, ka ƙoƙari, ka daure, ka yi haƙuri. Nan da nan kana ɗorawa za ka ga bidiyo ɗaya ma, maybe sai ka zo ka ɗora bidiyo guda 10, duk maybe baka sami view ɗin da kake so ba. Kana ɗora ta 11, wadda ƙila kana yin ta 10 nan ka ce kai ka haƙura, kana ɗora ta 11 kuma ta je viral, shikenan ka samu subscribers, channel ɗinka ta zo ma ta yi monetize, ka fara samun kuɗi. Maybe sai ka ɗora bidiyo ta 20 za ka samu, wata ta 30. Don haka dai kawai ka yi haƙuri. Idan ka fara, kar ka give up, kar ka sare, ka ci gaba da yi, za ka yi nasara. In dai ka fara ka dage, za ka yi nasara. So sai wani shawara da ya kamata ka ɗauka. Duk sanda ka zo za ka fara bidiyo YouTube channel ɗinka, idan dai kana so ka yi nasara, ko a 2025 ɗin nan ne ko ma a yaushe ne, wajibi ne ka kasance ka zama authentic, ma'ana bidiyoyinka su zama bidiyo ne masu nagarta. Misali, duk abin da na ce zan gaya ma ko zan koyar, za ka koyar, ya kasance abin nan guarantee haka ne. Ka gane? Misali, yanzu in zo in ce ma wannan agogon, misali wannan agogon na nuna zai faɗa min lokaci a misali. So kaga agogo, me amfanin agogo? Zai faɗa ma lokaci. So kaga duk wanda ya zo ka ce mar agogo, ga agogo kaza zai faɗa ma lokaci, kaga wannan gaskiya ne. Mutum ya je ya duba shi ma haka ne. Ma'ana, duk abin da zaka koyar ya zama genuine, gaskiya ne, ka gwada, ka jarraba, ka tabbatar da gaskiya ne. Sannan duk bidiyoyinka su zama authentic, duka bidiyoyin naka su ma su zama gaskiya ne, haka ne. Domin me? Duk sanda ka zo ka fara YouTube, ka fa kana ɗora bidiyoyi wanda mutane in suka je suka gwada abin baya yi, ba gaskiya ba ne, to za su daina kallon bidiyon ka, wani ma za su yi unsubscribe ɗinka, daga nan za su daina view ɗinka. Kar ka ce dan saboda kana so ka ja hankalin mutane su dinga kallon bidiyon ka, kawai ka zo ka ƙirƙiri wani abu wanda yake ba na gaskiya ba, ka ɗora don mutane su yi ta kalla. A'a, ka ɗora bidiyo wadda take authentic, gaskiya da gaskiya. In mutum ya je ya kalla, bai ɓata datarsa a banza ba, zai ƙaru da kai, kuma in ya je gwada ilimin zai ga haka ne. So wannan su ne shawarwari guda 10, har da shawara wadda take bonus ta 11 kenan wadda na faɗa muku. Kar ku manta ku sharing ɗin bidiyon nan, ku yi liking ɗin bidiyon nan, sannan na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Naku Abba Pocket Tech signing out.